Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da wasu maganganu masu muhimmanci na ko kai tsaye mu ce nasihohi na Sheikh Ismail Maiduguri game da wasu batutuwa da suka shafi ƙasar nan. Abu na farko, abin da ya shafi wato kishin ƙasa, inda malam ya ba da labarin wasu alƙalai waɗanda suka nuna rashin kishin ƙasa a fili. Wani ɗan ƙasar China ya zo ya aikin da zambar cikin aminci ne, suka karɓi beli, sannan ƙarshe dai wannan ɗan China ɗin ya sha. A cewar sa, ba su nuna ƙwarewar aikinsu ba, duba da ba su karɓi fasfot na shi wannan mutumin ba a lokacin da suke ƙoƙarin ba shi beli. Shin wannan rashin ƙwarewa ce da rashin sani, ko kuwa a son zuciya ne, dama an ba da belin ne da nufin ɗan China ɗin ya gudu? Muhimmin abu na biyu shine shawarar da Malam Ismail Maiduguri ya ba wa malaman addinin Musulunci a Najeriya, musamman a daidai wannan lokaci da cece kuce ya taso game da maganar Malam Audu Bulama Bukarti game da shigar malamai siyasa. Inda ya ba da wani misali wanda ya janyo cece kuce, wasu malamai suka ba shi kariya, hatta wanda ya fara masa martani, Barista Isa Rijiyar Zaki, ya tabbatar da cewa Audu Bulama Bukarti a misalin da ya ba da bai ɓatanci ga Annabi ba. Amma duk da haka, ƙarshe dai sai da Bulama ɗin ya fito ya janye waɗannan kalamai, ya nuna cewa ya amshe shi a matsayin kuskure. Ya yi wannan ne domin janibin waɗanda suke ɗaukar hakan a matsayin kuskure, tare da jinjina ga waɗanda suka ba shi kyakkyawan mafita tare da kyautata masa zato. Duk da haka, malamai na ci gaba da yin tsokaci akan wannan batu, inda shi Malam Ismail yake ganin maganar Malam Audu Bulama Bukarti tana da wani janibi na gaskiya wacce ya kamata a dube ta da kyau. Ba daga cikin kamala da daraja ta malami ya mayar da mambarinsa ko majalisinsa na karatu wani dandali wanda zai riƙa tallata 'yan siyasa. A cewar malam, malami wakilin manzon Allah ne. Kamata ya al'ummar da ta taru a wajenka don ka koya musu addini, ka koya musu wannan addinin. Sai dai ba hana ka shiga siyasa ba. Yana mai ba da misali da Malam Ibrahim Khalil. Ya ce duk wanda ya zagi wannan, to fa mutumin banza ne. Domin kuwa malam malamin addini ne, kuma ya fito ya yi wa siyasa ba tare da ya cakuɗa siyasarsa da karantarwarsa ba. A mahangar Malam Ismail Maiduguri, malamin addinin Musulunci ya bari ya gama karatunsa tsaf, ya rufe littafinsa ya ajiye, in ya so sai ya ce to fa yanzu za mu shiga magana akan siyasa, mai ra'ayinmu ya tsaya, wanda ba shi da ra'ayinmu yana iya tafiya. Wannan shine ra'ayin Malam Ismail Maiduguri a cikin bidiyon da zan sanya muku daga cikin bidiyo guda biyu da zan gabatar muku. Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu fara da malam ya magana akan kishin ƙasa.
Sai wani babban ɗan sanda ya bugo min waya, ya ce mun ji wa'azinka, kuma bari na baka wani labari. Mu 'yan sanda muna iyakacin ƙoƙarinmu a Najeriya. Waɗanda suke ba mu matsala su ne wasu daga cikin alƙalai. Ya ce bari ya ban wani labari na rashin kishin ƙasa na wasu daga cikin alƙalan Najeriya, Allah ya shirye su. Ya ce akwai wani ɗan China a garin da suke, ba zan faɗi ba sunan jihar. Yana zuwa jihar yana kasuwa, suna yin kasuwanci tare da wani ɗan Najeriya. Sai matsala ta rashin gaskiya ta shiga tsakaninsu da ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ya kai ƙara cewa wannan ɗan China ya ci masa wasu kuɗi. Polis ɗin suka bincika, bincike ya nuna da gaskiya ɗan China nan ba shi da gaskiya. Lalle ya cuci wannan ɗan Najeriya wasu kuɗaɗe masu ɗan yawa haka, miliyoyi. Suka kama ɗan China suka kai shi kotu. Alƙaliyar kotu ta ba wa ɗan China beli ba tare da ta riƙe fasfot nashi ba. Ta ba shi beli, ya hau jirgi ya gudu ya bar ƙasar nan. Wanda ya tsaya mai ɗin aka ba da belin ɗan Najeriya ne, ko kotun ma baya zuwa kan shari'ar. Ya ce suka sake zuwa suka kamo wancan ɗin wanda ya tsaya mai, da suka sake kaiwa wannan alƙaliyar, ta sake ba da shi beli, shi ba wannan ɗin. Kaga wannan ba abin da zai nuna maka sai rashin kishi. Ɗan sanda ne ya gaya wannan. Nan ma ga AIG mai ritaya gabana. To, su ma ba su yadda ya kamata ba. To, kun ji me ya kamata su yi? Foreigner ne.
Na'am.
Duk abin da za a kasance passport ɗin shi na wurin 'yan sanda.
Na.
Kuma an gaya ma embassy na shi.
To kun ji.
Saboda haka duk inda za a in embassy ɗin ta sani, ƙarya ne embassy ɗin za su karɓo shi.
To kun ji. Ga AIG mai ritaya ya ce kuma ba ku daidai ba. Kuma kamata ya a ce kun yi seizing ɗin passport nashi tun wuri, ku rubuta wa embassy na ƙasarsa. Duk yanda za a yi passport ɗin shi yana hannunku, hannun police. Kenan kuma kun yi rashin kishin ƙasa, kun yi rashin yin aiki da abin da yake daidai. Allah ya sauke.
Kuma na biyu, wanda zai ɗauke shi ya kasance yana da landed property.
Na'am. Yawwa.
Landed property na equivalent to kusan kuɗin da ya ɗauka na wancan.
Yawwa.
An ce mai lamuni shi ke da biya.
Shikenan.
Saboda haka in har na san ba zan iya kawo shi ba, in na san ba zan iya producing naka ba, kayan laifi, ba zan ɗauke ka ba.
Yawwa. To kun ji.
Duk abin da za ka yi ba zan ɗauke ka ba.
To kun ji.
Saboda haka kotu ya kamata ta gindaya sharuɗan da wanda zai ɗauke shi kuɗi ya kamata. Ana so a mai kuɗi adalci. Ya kasance yana da abin da ko da ya gudu, kotu za ta iya sa wannan sai da kuɗin shi ya biya wannan bawan Allah.
To kaji.
Ko ya ce ya nemi wanda ya tsaya ma beli, in kuma abokin hulɗar shi ne dama tare suka raba kuɗin, can su ƙarata. Amma shi wannan bawan Allah mai dukiya, a taimaka mishi.
Ya shi dai Yawwa, kuɗin sa ya dawo.
Duk ba a yi wannan ba.
Zai yiwu.
Kaga da alƙalan da 'yan sanda duk ba su yi abin da ya kamata su yi.
To kaji, Allah ya sauke. Allah ya sauke. Kaji, kuma 'yan sandan ba ku yi ba abin da ya kamata. To wannan yana cikin abubuwan da suke rusa ƙasar nan, shine rashin kishin ƙasar, rashin yin aiki mai kyau don raya tsaya. Zan yi ɗan magana ta minti 2 zuwa 3 akan bayani cewa don me wasu na cewa kada malamai su ringa shiga siyasa. To ni a matsayina na almajirin malaman zan ba da shawara, ba nasiha zan yi ba, ban kai na yau malamai na nasiha ba, amma zan ba da shawara kan shigan malamai siyasa. Ni a matsayina na almajirinku ina hulɗa da 'yan siyasa nan daidai daidai misali, kuma na fahimci cewa mu'amala da su musamman ga malamanmu abu ne da yake buƙatar mugun takatsantsan. Ba wanda ya ce maka kar ka shiga siyasa, duk in kai ɗan Najeriya ne shikenan, kana da right, ka da freedom ka shiga siyasa, ka shiga jam'iyya. Amma ni shawara da nake son ba wa malamai, na farko, kuna da 'yancin ku shiga siyasa. Na biyu, ina so ku ringa, idan kuka zo wajen karatu, jama'a sun zo sun taru don ku koya musu addini, to ku yi haƙuri ku yi maintaining ɗin wannan koya musu addinin. Saboda da yawa sun zo ne don ku koya musu addini, ba don ku gaya musu ra'ayinku ba, ra'ayin siyasa. In ka faɗi ra'ayinka na siyasa a inda mutane suka taru da daga koya musu addini, akwai waɗanda suka zo ka koya musu addini, su kuma ba sa ra'ayin wannan siyasa. To su kuma yanzu za su ji ba su ji daɗi ba. Ɗaya. Na biyu, ni ina ga kaman siyasa ta yi ƙazantar da za a yi maganar ta a inda ake koyar da maganar Allah. Haka nake mata kallon matsayin siyasar bai kai ba a ce ka zauna a majalisi kana wakiltar manzon Allah kana zancen siyasa. Matsayin ka kai ɗin da matsayin abin da kake karantarwa ya wuce wannan. Amma idan ka kammala karatunka, ka rufe littafinka, ka ce, "To jama'a, mun yi fatiya, karatu mu na yau mun tsaya," ko kamar yadda yanzu na yi. To sai to yanzu kuma a matsayina na ɗan Najeriya zan yi maganar siyasa ta yanzu. Wanda kaga wanda zai zauna ko wanda ya ga zai zauna ya ji ka, me ra'ayinku ne wannan, me ra'ayinka ne, sai ya tsaya. In kuma ma zai yiwu kwata-kwata ma in ka zo maganar karatunka na addini, ka rabu da 'yan siyasar nan. In kana son yin siyasar, in ka tashi da safe, je ka gidan rediyo, ka je ka yi ta cara kana tallan siyasar ka. Je ka gidan TV, a'a, buɗe shafinka na midiyarka, ka zauna ka yi bidiyo daga ɗakin matarka ko daga ofis ɗinka ko daga shagonka, ka yi siyasar ka, kana da 'yanci. Ko kuma Ka je ka yanki katin jam'iyya, ka ma shiga siyasar, ka je ka hau duro, ka yi kirarin jam'iyya PDP, APC, NNPP, PRP, duka yi a wajen duro, kana da 'yancinka. Duk wanda ya yi wannan, duk wanda ya zo ya zage ka cewa ka shiga siyasa, to wannan mutum banza ne. Inda ake samun matsalar da yawanci malaman namu, bi kulli ihtiram, shine mutum zai zo majalisinsa na karatun addini, yana karantar da addinin, amma sai ya ringa dan shigo da siyasa ta hanyar sukar siyasar wani, wato yana rara gefe. Kuma kana to nan wa'anda ka soki siyasar su, su ma za su soke ka. In suka soke ka a nan, kai suka soka, ba musulunci ba wallahi. Kai suka soka, kai malam wane. Yanzu a Kano akwai Sheikh Ibrahim Khalil, har takarar gwamna ya yi a wannan siyasa a jam'iyyar ADC, idan ba mata ba, takarar gwamna ya yi, ya je kamfen duka local government 44, ya yi siyasa lungu-lungu. Waye ya zage shi? Sannan waye ya isa ya ce mai bashi da yanci? Amma ka zo majalisinka na inda za ka koya wa mutane addini, kana ɗan sukar siyasar wani, kuma kana cewa wai kai ba siyasa kake ba, to nan kan kai ma ba ka shiga siyasar duka, ka da yanci ka soka a soke ka, kai ɗan siyasa ne. Ka yi adawa ya adawa da kai, kai ɗan siyasa ne. Amma ka zo inda kake karatun addini kana tallan siyasar ka, kuma kana suka siyasar wasu, wasu sun ji zafi sun rama, wai ka ce an zagi addini ba na ba kai aka, wallahi kai suka zaga, kai suka soka. Duk da ba na goyon bayan siyasar zagi, ba na goyon bayan siyasar cin mutunci. Na sha faɗan wannan tun zamanin 2015 19, na yi ta magana kan yadda ake ta zage-zage. In baka siyasar wani, a ce kai ɗan Shi'a ne, kai ɗan wane ne, da an yi wannan fa jiki magayi. Wannan shine shawara ta da dukkanin girmamawa ga malamanmu. Wanda zai yi siyasarsa ya shiga siyasar da gaske, ba wanda ya isa ya zage ka, ba wanda ya isa ya soke ka. Kuma ma abun kunya, malaman namu da yawa suna cewa su ba 'yan Najeriya ba ne, don me su ba su siyasa ba? Ai akwai jihohin da 'yan uwanku malaman sun tsaya, me yasa ba ku yi musu kamfen ba? Me yasa ba ku yi ba? Ok, to me yasa ba ku yi wa 'yan uwanku malaman ba kamfen? Kuka je kuna yi ma jahilai. Kuma kenan ba daga gaske kuke ba, da gangan ne. To idan da gangan ne kai, su ma wasu 'yan siyasar za su yi maka da gangan.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu barka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.